Mai saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da kai ta cikin wannan littafi mai suna Shimfidar Aure Na, wanda fasihin marubuci ya wallafa shi. Gamuwa babi na 12. Sunana Muhammad, ai Muhammad Aso ke lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Ummi ta amshi kiran masoyinta Anwar. A daidai lokacin da yake gaya mata magana cewa dama ta san yaudarar shi za ta yi, amma ta aminta da soyayyar shi, dama cin amana ta zaki, dama ba dan Allah kike so na ba, bayan kin tattara nutsuwata da hankalina gaba ɗaya na miƙa ya zuwa gare ki, amma kika yaudare ni, to ki tafi, aniyar ki ta biki. Waɗannan zafafan maganganu ya ci gaba da furtawa a daidai lokacin da suke karaɗa kunnuwanta. Kwakwalwarta ta ɗau ɗumi, zuciyarta tamkar ta fito ta fashe. A daidai nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Idan ba ku manta ba, Muhuja da kuma mijinta Mujahid sun dawo daga ƙasar Egypt tun lokacin da suka tafi ganin likita. Bayan sun dawo, Mujahid ya wuce da ita ya zuwa gidansu. A can ya barta. A daidai lokacin da suke kallon kallo, kunya ta mamaye shi, musamman ma a lokacin da Hajiya take tambayar shi, "Ina fatan kun dawo lafiya?" Idanun shi a ƙasa ya amsa mata, kuma ya bar Muhuja a gidan ya taho gida. Gidan ya cika ya batse da sauran yan uwa da abokan arziki waɗanda suka zo tarbar Muhuja, musamman ma yadda take da juna biyu a yanzu, ana lallaɓa ta kuma ta zama 'yar lele. Mahaifinta Alhaji Mai Magi yana ji da ita matuƙa, ba don komai ba yadda ake siffanta Muhuja da kuma kamannin Alhaji Mai Magi. Muhuja tana da kima da daraja, musamman da kimabociyar karatun addinin Islama ce. Wani yana ɗaya daga cikin abin da ya sa zuciyar Alhaji Mai Magi ta karkata zuwa kanta. Babu shakka Muhuja tana cikin ƙalubale matuƙa tun tana yarinta har ya zuwa lokacin da ta kai matakin zama mace da kuma matsayin da ta taka na gidan aure. Sai dai babban tashin hankalinta shine kasancewa da ɗa namiji, wanda babu wanda ya san wannan larura sai mahaifiyarta kawai. Auren Muhuja da Mujahid, idan ba ku manta ba, mun bayyana muku ba su taɓa ganin juna ba. Iyaye ne kawai suka haɗa, kuma Allah ya tabbatar da zaman soyayya ta kullu mai ƙarfin gaske, suka ci gaba da rayuwa. Sai dai babu babban fargaba a wajen Muhuja kamar yadda Mujahid zai kasance da ita a shimfiɗar aure, saboda larurar da take damunta. Da ta ji dawowar Mujahid, hankalinta zai matuƙar tashi, gumi ya fara keto mata, a wasu lokuta ma har da zazzafan hawaye da ke bin kan kumatunta masu santsi, domin mun faɗa muku mace ce mai kyan gaske. Duda Muja ba farar mace ba ce, amma tana da kyan dirin da dukkanin wani ɗa namiji ya kalle ta zai sake kallonta a matsayin mace wadda Allah ya mata kyan halitta. Muhuja ta iya salo-salo, iya girki, tarere ɗa namiji, da kuma kallo mai jan hankali wadda duk namijin da ta yi wa shi sai ya rikice nan take. Babbar matsalar ta kawai, a duk lokacin da Mujahid zai kasance da ita, hankalinta yana tashi sakamakon irin zafi da raɗaɗi da zugin da take ji tamkar tabar duniya. Mujatin tana yarinya, babban tashin hankalinta shine a ce ta zo za ta yi al'ada, da wani lokacin har suma take yi. Wani ciwo ne yake a gabanta wanda aka kasa gane menene matsalar. An kai ta asibiti da dama, amma sai a ce ta ci gaba da shan magani. To a yau gashi sun fita zuwa ƙasar Egypt, an cire mata wannan ciwo, kuma bayan dawowarsu ta kasance a gidansu a yanzu haka, kuma za ta koma ɗakin mijinta Mujahid. Mujahid namiji ne na gaban kwatance, sai dai larurarsa shi kuma guda ɗaya ce.
Allah ya jarrabe shi da sha'awar mace, ita kuma Muhuja babu abin da ta tsana irin wannan abin. Wannan shine babbar turka-turkar da ke tsakanin Mujahid da Muhuja, kuma ga su da kunyar gaske sun kasa bayyana wa iyayensu halin da suke ciki. Ra'ayin Mujahid mace ɗaya ne kawai, sai dai kuma gashi ta nemi shi komai, amma gurin da ifi ƙauna bai fiye samun biyan buƙata ba. A ko da yaushe ya fita waje yakan shiga damuwa, amma saboda so da ƙaunar da yake wa Muhuja baya iya bayyanawa a gabanta, ko fuska baya iya canjawa. Wannan dalilin yasa Muhuja ta kasa fahimtar shin yana ma damuwa da ita kuwa. Mujahid ya taɓa zama da mahaifin shi inda yake tambayar shi, "Na fatan dai babu wani abu da yake damun ka ko?" Dan jim yayi kaɗan can ya ɗago kai ya ce, "Ba komai baba." Mahaifin shi ya fuskanci akwai matsala. "Shin a duniya kana da wanda ya fi ni ne?" Mujahid ya ce, "A'a, babu. Shin akwai wani abu da ba za ka iya faɗa min ba?" Girgiza kai Mujahid ya yi. "Idan kana da damuwa ka sanar da ni." Mujahid ya ce, "Ba komai." Amma nan take sai wasu hawaye suka kawo ziyara, waɗanda suka ɗisa a kan babbar rigar da take jikin shi. Aramma ya kalle shi ya ce, "Na san da damuwa, amma tun da kana da wanda ya fi ni, ka je ka gaya mishi." Mujahid ba zai iya buɗe baki ya ce baya jin daɗin saduwa da matar shi ba ne. Shi ne larurar da tafi larurar da yake kasancewa a dare idan ya tara da Muhuja. Tashi ya yi, ya bar gurin, ya ce, "Amma zan faɗa wa mama, za ta yi maka bayani." Wani yana nuni da cewa uwa ta fi kusa da 'ya'ya. Tun daga shi Mujahid ya kasa bayyana wa mahaifin shi abin da yake damun shi, amma zai iya faɗa maman shi? Wannan kenan. Daga ɓangaren Fahima, wadda ta kai hotonta gidan Hajiya Yalwa mai dalilin aure, kuma ta yayo boss, wato ta dawo da baya cewa ba za ta auri wannan dattijo da ya ce yana son ta ba. Fahima ta ce ita babbar tashin hankalinta shine tun daga lokacin da ta gama karatu take ji a ranta kawai ta yi aure, har ma idan ta kwanta bacci take tarawa da wani wadda bata san waye ba. Kuma yanzu gashi a mafarki har ta haifi 'ya'ya guda uku. Babu abin da take jin daɗi a rayuwarta illa istimna'i, wato biya wa kai da kai buƙata. Don haka ta yi rantsuwar ita ce za ta auri namiji ko waye shi, za ta yi mishi dukkanin hidima da ake, hatta ma sadakin in ba dan ya zama wajibi miji ne zai bayar ba da sai ta biya mishi. Amma a yanzu tana da zaɓi. Fahima mace ce wadda take da kima da daraja, sannan kuma babanta attajiri ne a nahiyar da ake kallo. Amma kuma gashi tana son mallakar auren ɗa namiji, abin ya zama wahala. Duk wanda ya zo bayan wasu 'yan kwanaki sai janye, tamkar wadda take aljanu ne suka aure ta. Ko dan da kanta tana rayawa, to idan ni aljani ne ya aure ni, to ta yaya kenan? Bayan idan zan kwanta ina addu'a, ko dan Allah ya jarabe ni da kokonto, sai na yi addu'a ne ka tunanin ma na yi ko ban yi ba. Amma akwai lokacin da idan na kwanta bacci wani yake kasancewa tare da ni, kuma nake jin gamsuwar da tafi ma yadda ake bani bayanin idan an yi aure. Yanzu gashi na shafe wasu shekaru a rayuwata, amma kuma ba ni da tsayayyen namiji. Wannan dalilin ne ya sa na garzayo gare ki, ki taimaki rayuwata, ki agaza min da samun wanda zai aure ni, ɗa namiji wadda za mu kasance wata rana mu ma mu aurar. Hajiya Yalwa sake kallonta ta yi, sannan ta yi murmushi ta ce mata, "Haba Fahima, irin wannan kyandiri naki har sai kin kawo tallan kanki dukkanin mazan da suke garin nan da wannan nahiyar tamu?" Fahima murmushi ta yi na dole, tamkar yaƙe, ta ce mata, "Ba za ki fahimta ba Jiya Yalwa, ni kaɗai na san irin azabar da nake tsintar kaina a ciki." Fashewa ta yi da wani kuka mai ɗaukar hankali, sannan ta sake ɗago kanta, idanunta sun kada sun yi jajawur, ta ce, "Hajiya Yalwa, ni dai aure kawai nake so." Hajiya Yalwa cikin kankanin lokaci tausayi ya mamaye mata zuciya, ta ce, "Ba komai, ki ci gaba da addu'a, in Allah yarda Allah zai baki miji na gari."
wanda zai zama abokin rayuwarki na mutu ka raba. Amma na ji malamai sun ce idan mace tana mafarkin ta haifi ɗa namiji ko kuma ana saduwa da ita, to adadin 'ya'yan da ta haifa a mafarki, to a zahiri fa akwai su, sai dai da yake 'ya'yan aljanu ne ba za ta iya ganin su ba. Sake firgita Fahima ta yi, ta miƙe tsaye, ta ce, "Don Allah da gaske Hajiya Yalwa, shin abin da kika faɗa haka ne?" Ta ce, "Haka na ji malamai sun faɗa, domin wata rana ma ina saurarar wani gidan rediyo mai mita 90.3 a zangon FM, cikin wani shiri na kimiyyar magabata, na ji wani malami da ake kira Malam Yaya Ishaq yana wannan bayanin." Jawo Fahima ta yi ta kwantar da ita akan cinyarta, ta ci gaba da dafa mata bayanta tana, "Ki kwantar da hankalinki, kowace mace akwai ƙaddararta, kuma mijinki yana nan, da zarar lokacin aurenki yayi zaki yi. Amma zan baki shawara kamar yadda na ji ya faɗa. Idan da hotuna a ɗakin ki, ki cire su, sannan kuma ki kawar da 'yar tsana, ki guji yawan jin kiɗa, sannan duk lokacin da za ki kasance a tsakar gida ki lulluɓe kanki, ki yawaita yin Falaki da Nasi da kuma Ayatul Kursiyu. Wannan zai taimaka miki, da kuma wasu sirrika da na ji ya bayyana. Zan baki rikodin ɗin da na yi domin ki saurara." Wani murmushin ƙarfin hali Fahima ta yi, sannan ta yi wa Hajiya Yalwa godiya, ta ɗauko wani turare mai ƙamshin gaske daga cikin jakarta wadda ke rataye a gefenta. Jaka ce babba mai ruwan ƙasa, daidai da mayafinta da kuma takalminta. Jakar ta yi daidai da sarƙar da take wuyanta. Sannan ta ciro turaren da hannunta ta miƙa mata. Wani ƙamshi ne ke tashi. Ta yi mata godiya, sannan suka yi bankwana. Fahima ta tafi. A wannan ɓangare kenan. Shi kuwa Anwar ya tafi yana ta tunanin abin da Ummi bazaware shi ta yi mishi. Can kuma tsohon mijinta yana ta shirye-shirye, matar shi za ta dawo, murna kawai yake. Wannan shi ne ƙalubalen da ake ciki da kuma turka-turka tsakanin Ummi da Anwar da kuma tsohon mijinta. Anwar bai haƙura ba, ya canja layi ya sake kiran Ummi. Tana ɗaga ya ce, "Kin gane mai magana?" Murya ya yi mata tamkar ba shi ba. Ummi ta ce, "Na gane, Anwar ne. Bayan ka gama zagi na, ka ci mutunci na, shine ka canja layi ka kira ni zaka sake keta min." Ya shiru ɗan kaɗan. "Ba zan iya cin mutuncinki ba. Na fusata ne a daidai lokacin da nake tuna ƙaunarki a raina da raɗaɗi da zugin da ke damuna. A yanzu haka za ki koma gidan tsohon mijinki. Har duniya ta tashi ba zan iya daina son ki ba. Ina ƙaunarki fiye da yadda uwa take son ya. Ina jin ki a zuciyata tamkar yadda ɗan adam idan ya buƙaci ruwa bai sha ba yake jin babu abin da ya kai ruwa daraja a rayuwa. Kin mamaye zuciyata kamar yadda kananzir idan ya ɗisa a siminti yake cin guri mai yawa. Kina cikin raina tamkar yadda mutum yake ganin hawaye a lokacin da ita shi kuka ba tare da ya tanade shi ba. Zan so ki, zan ƙara son ki, ina ƙaunar ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Na bar ki lafiya. Idan kika ji an ce na mutu, ke ce sanadi." Fashewa yi da kuka irin na maza, yana shishshikar tamkar ba shi ba ne yake wayar. Ummi ta ce, "Dakata ka ji, don Allah." Kalmar da ta faɗa kenan Anwar ya kashe wayar shi. Ko me zai faru? To ma saurare, gashi mun kwararo, lokaci ya riga ya cin mana, sai ku bi mu a shiri na gaba. A madadin kamfanin Rimi Online TV da suke ɗaukar nauyin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aure Na, sai kuma mawallafin littafin MIM. Kuna da damar tuntuɓar mu a kan lambar waya 070345355, musamman ga waɗanda suke so a rubuta tarihin rayuwarsu ko na ahalinsu, ko kuma wani muhimmin abu da ba sa so ya ɓace a rayuwa. Ni da na karanto sannu a hankali, Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, nake cewa saduwar alkhairi.